Alright guys, so ga mutanen da suke damuna ta ya ake trading na stock market ko kuwa yanda ake trading na stock in yi video a kai. So wannan shi ne farkon bidiyon da zan yi akan me? Akan yanda ake trading na stock market. So a wannan bidiyon za mu yi bayani akan mene ne stock market, za mu yi bayani akan kuma exchange da za mu yi amfani da shi wajen trading na stock market, advantage nashi da kuma a ina ake trading ɗin shi. So idan kana da interest akan wato ainihin koyon stock market ko stock trading, wannan bidiyon naka ne. So ga mutanen da kuma suke tura min DM, so na ji wannan DM naku na karanta, sannan kuma shi ne farkon bidiyon da za mu yi yanzu akan me? Akan stock trading. Now ba tare da ɓata lokaci ba bari mu fara. Now yanzu kuna gani a nan kamar yadda kuke gani akan screen, how to start me Nigerian stock market, Nigerian stock trading as a complete beginner. So ga beginners wanda ba su taɓa yin trading na stock ba, ba su san mene ne stocks ba, a wannan bidiyon naku ne sabida za mu yi bayani kamar wanda yake class nawa, class 5. Zan miki bayani kamar yadda mutumin da yake class 5, right, ko class 1. So complete beginner ne, road map, abubuwan da ya kamata ka sani gaba ɗaya kamar yadda kuke gani a nan an rubuta your complete road map to investing on the Nigerian Exchange Group, right, from zero experience to your first trade. So daga nan idan har ka kalli bidiyon nan, daga wannan bidiyon ina ganin ka gama komai. Wannan bidiyon ya gama maka komai idan har kai beginner ne a stock trading ko kana so ka fara stock trading. So idan kai beginner ne, idan ka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe zai yi me? Zai wadace ka na daga me ka fara trading. Now amma kuma idan baka kalla har ƙarshe ba za ka yi missing waƴansu abubuwa. So kar ka manta ka yi subscribing sannan kuma ka yi liking. Now me muke da? Muna da slide kusan 10, sannan kuma ga waƴansu abubuwan da ya kamata mu sani. NHG, NGX, sorry, NGX shine the exchange kenan, Nigerian exchange kenan, right? So sannan kuma me minimum. So na san za ku yi ta tunanin cewa okay, nawa zan fara trading da stocks, nawa zan fara trading da stocks, nawa ne minimum? So minimum idan mutum yana da 5,000, idan har kana da 5,000 za ka iya fara me? Za ka iya fara trading na stocks kamar yadda kuke gani a nan. Minimum za ka iya farawa da 5,000. Now sai kuma me companies nawa, stocks nawa muke da shi a Najeriya? Kusan muna da stocks kusan 250 ko ya fi ma, wanda sun yi list companies wanda aka yi listing ɗinsu a Nigerian Stock Exchange, right? So now with this bari mu ci gaba da slide namu, shine slide na farko. Bari mu je slide na biyu mu ga me muke da shi. Now this is slide na biyu. So slide na biyu, what is the Nigerian stock market? So zan yi bayani ne akan menene stock market ɗin da kanshi, right? Menene stock market, sannan kuma menene kuma Nigerian Exchange Group, duka zan yi bayani akai. So now kamar yadda kuke gani a nan, farko aka ce what is the Nigerian stock market? Shine tambaya, don na san kai beginner yanzu zaka fara tunanin menene stock, menene stock, menene stock. To kar ka damu, zan maka bayani a nan yanda zaka gane. To farko ya kamata ka san menene me Nigerian Exchange Group, right? Shine NGX. So in ka ga NGX wannan yana nufin me? Nigerian Exchange Group, formerly called, da ana kiran shi me? NSE, right? Located in Lagos. So da ana kiran shi a NSE, a wannan exchange group ɗin ne kenan. So da is located company ko kuwa let me say branch nasu an yi locating ɗin shi a ina? Yana Lagos. It's a what? Nigerian main marketplace where shares of listed company are bought. So da in zaka je ka siya a wayannan wuraren ne a Lagos, zaka iya siya a wannan exchange ɗin kenan, wannan NSE ɗin, a wannan zaka iya siya ka sayar da kenan. So amma yanzu ya koma me? Nigerian Exchange Group, right? So bari mu ci gaba. Now kamar yadda kuka sani, in zaka sayar da sayarwa da a wannan wurin ne, a wannan market place, a wannan kasuwan ne zaka je ka siya stocks ɗinka da kuma me ka sayar in kana so ka sayar. Har yanzu na san kuna ta damuwa menene stock, menene stock. So a question namu na gaba shine aka ce me? So ga wayanda suke so su san menene stocks, ga tambayan mu na gaba: what is stock? That's share kenan. So in an ce stock kamar a ce share, ko ba haka ba ne? A ce share ko yes, share ɗin dai. So ban san yadda zan yi putting ɗin shi da Hausa ba dai, then a unit, bari mu duba definition ɗin. A Unit of ownership in Nigerian company. So let's say mutum, let's say kamar Dangote, kamar kamfanin Dangote, ko ba haka ba ne? So kai yanzu as a individual, yanda kake yanzu kana zaunenka, za ka iya me? Za ka iya sayan kamfanin Dangote, right? So in ka siya kamfanin Dangote shi ne kamar share, ba wai za ka siya wani, za ka siya completely ba, amma za ka sa kuɗi a wannan kamfanin, right? Za ka sa kuɗi sabida ya zama kai ma ka yi contributing ma wannan kamfanin. So that means idan wannan kamfanin ya bunƙasa, kai ma za ka bunƙasa, kuɗinka zai bunƙasa. Idan wannan kamfanin kuma ya faɗi, kai ma za ka faɗi. So shi ne kamar ka yi owning wannan kamfanin. So tunda abu naka ne yanzu kana kasuwanci da shi, that means idan ya appreciating, kuɗinka zai appreciating, kuma idan ya yi me? Depreciating, kuɗinka zai depreciating. So buying, misali buying Dangote cement stock means you literally own a slice of what? Dangote cement. Kamar yadda na yi bayani, kamar ka siya Dangote cement stocks kenan, like kamar stocks na Dangote, ka ce okay, ni ina so in sayi share a Dangote fa, na Dangote cement, right? Tunda mun san kamfanin Dangote akwai abubuwa da yawa, akwai su cement, akwai siga, akwai gishiri da dai sauransu. So kai yanzu a ce okay, kana so ka yi focusing akan me? Akan cement ɗin kawai. So za ka saya share na me? Na Dangote. Akwai farashin kowane kamfani yana da shares, kowane stock yana da farashinsa na yanda suke sayar da kowane unit ɗaya na wannan stocks ɗin. So kamar yanzu ka siya me? Dangote cement, that means ka yi owning, ya zama naka, kamar kai ma yanzu ka zama me? Part of the company, kamar ka yi kana owning me? Kana owning kamar kana da Dangote, sorry, ya zan ce muku ne, buying Dangote cement stock means you literally kamar ka yi owning waƴansu ɓangare ko kuwa waƴansu wani abu kaɗan daga cikin me? Daga cikin wannan Dangote cement ɗin. So that means a lokacin da Dangote cement ya ƙaru, stocks na Dangote cement ya ƙaru, kai ma kuɗinka zai ƙaru. Idan kuma stock na Dangote cement ya ragu, kai ma kuɗinka ya ragu. So shi ne abin da ake nufi da me? Stocks. Stocks kamar ka yi owning, ka siya share na kamfani, right? Ka siya share na wani kamfani, shi ne ake nufi da me? Stock, right? So abu na gaba shi ne, sorry, bari mu ƙara zuwa. Abu na gaba a nan shi ne mene who regulate the market? Su waye ne suke gudanar da abubuwa kan wannan kasuwan? So su wane mutane ne? Sabida kowane kasuwa akwai, kamar more especially abin da ake yin shi online, ya kamata ya zama akwai rules and regulations. Don in ba a sa rule and regulations ba, kamar yadda banks suke ba, waƴansu za ka zo ka siya sai kuɗinka ya tafi me? A iska. So irin waƴannan abubuwan ba a so, su ne dole sai akwai mutanen da suke regulating sabida me? Su yi identifying, su iya su gane cewa okay, waƴannan mutanen macuta ne ko kuwa a'a, waƴannan ba macuta ba ne, sabida su like su kiyaye me? Wannan kuɗinku, ko kuwa a ce su yi protecting kuɗinku, so that ba za ku mutumin da yake sayan stocks ba zai faɗa a cikin hannun mutane mayaudara ba. So shi ne aka ce me? Su waye ne suke regulating wannan kasuwan? Ga su nan a nan: Securities and Exchange Commission, shi ne SEC Nigeria kenan. Waƴannan mutanen su ne suke regulating me? Stock market activities to protect investors like you from fraud, right? Kamar yadda muka yi bayani kenan. So now sai aka ce a nan gefe muka gani, so wannan market capitalization ne, kamar a ce mene adadin kuɗin da ake juyawa a stocks ɗin, right? Tunda mun ce muna da stocks kusan nawa? Kusan 200 da wani abu. So nawa ne kuɗin da ake iya juyawa a cikin wannan market ɗin gaba ɗaya na stock wannan ɗin na Nigerian stock market ɗin? So aka ce a nan gaba ɗaya a ciki ana iya juya kusan kimanin tiriliyan 22 ko sama da haka, kimanin tiriliyan 22 ko sama da haka. So all shares index I sorry AIS tracks all listed on stocks. So duka waƴannan shares ɗin, duka waƴannan shares ɗin an yi me? Ana tracking ɗinsu, sannan kuma they are all listed, duka an yi listing ɗinsu akan me? Akan A wannan abun akan Nigerian Exchange Group, wannan platforms ɗin. So duka they are listed. Wanda baka gani a can ba, that means it's not legit, ba legit ba ne. So trading hours, wani lokaci ne da wani lokaci ne ake iya shiga mai stock market ɗin a Nigeria? That means sabida shi stock market ba wai kowane lokaci ba ne za ka iya zuwa ka shiga abu, ba wai kamar normal kasuwa wanda kowane rana za ka iya shiga ba. No, shi yana da lokacin shi kuma yana da ranakin shi wanda suke a aiki. So wani rana ne da kuma wani hours ne? So mun gani a nan an ce daga ƙarfe 10n safe zuwa ƙarfe 2 na rana, 2:30 na rana. So shi ne a wannan lokacin shi ne za ka iya siya da siyar da me, za ka iya siyan stocks, ko kuwa in kana da shi za ka iya sayarwa a wannan lokacin daga Monday zuwa me Friday. Daga Monday zuwa Friday shi ne za ka iya me, za ka iya ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 2:30 na rana shi ne za ka iya sayarwa ko kuwa ka siya, Monday to Friday. So shi ne a taƙaice dai bayani akan mene ne stocks. Ina fatan mun gane. Bari mu je slide na gaba. Now slide na gaba, na san dole kuna tambayan mene me yasa to muna ana so mu yi investing, me yasa muke so mu yi investing a stocks, me yasa za mu yi investing a stock market, right, ko kuwa a Nigerian stocks, ko ba haka ba ne? So ga bayani a nan: The truth is naira in your saving account loses value every year due to the inflation. Stocks can grow your wealth faster than inflation. So now kamar yadda muka sani, idan mun ce inflation shine kamar yanayin yanda abubuwa suke yin tsada, value darajan kuɗi yana sauka, wannan ana ce mar inflation. So ga mutanen da suke aje kuɗinsu kawai a banki ba abin da suke yi da shi, kullum kuma darajan kuɗin yana faɗuwa. So instead of ka ajiye kuɗin, maganan gaskiya gara ka siya wani stocks, tunda stocks in ka siya bayan shekara ɗaya at least wannan darajan shi zai ƙaru, ko ba haka ba ne, than idan ka ajiye kuɗinka haka kawai a bank ba abin da kake yi da shi, right? So yana da kyau ka yi me, ka yi investing a wani abu than ka ajiye. So ɗaya daga cikin abubuwan da za ka yi me shi ne akwai stocks ɗin kenan. So ɗaya daga cikin abubuwan da za ka yi investing kuɗinka instead of ka bar shi a cikin bank ɗin shi ne ya kamata ka je ka saya wani abu wanda zai iya sa wannan kuɗin darajan shi ya ƙaru, sabida wannan abun idan me ka saye shi, duk lokacin da darajan kuɗin yana faɗuwa, so darajan wannan abun zai tashi. So shi ne, so to prevent, don ka kiyaye waƴannan shi ne ba amfanin ka je ka ajiye kuɗi haka kawai a bank, ya kamata ka sa shi a wani abu. So ga dalilai, muna da ɗan waƴansu dalilai kaɗan a nan wanda ya kamata a ce mutum ya yi investing a cikin stock ko a Nigerian stock. Ɗaya daga cikin dalili ɗin aka ce shi ne beat naira inflation. Kamar yadda muka faɗa, Nigerian inflation has average 20% plus. Top Nigerian group exchange stock have returned 30 toward 60% in some years, far outpacing inflation. So like misali abin da ake magana a nan shi ne akwai lokacin da kuɗi darajan kuɗinka ya faɗi kusan 20%. So kuma a wannan lokacin stocks da Nigerian stocks ya tashi daga kusan 30% toward 60%. So a lokacin da kake wannan, da a ce ka siya, darajan kuɗinka ya faɗi kusan 20%, da ka siya stocks, to wannan darajan abun zai tashi kusan 30 to me 30 to 60%. So da ka siya, at least ka yi beating wannan asaran da ka yi akan darajan kuɗinka. So another abu a nan shi ne own piece of Dangote and MTN. So duka waƴannan me own Nigerian blue chips. So duka waƴannan stocks market ne. Own pieces of Dangote Cement shi ma stocks ne, sabida ka siya ɗaya daga cikin stocks market na Najeriya mene kamar su Dangote, kamar GT Bank, kamar MTN, kamar Zenith Bank, the very companies driving Nigeria's economy. So waƴannan companies ɗin su ne kamar suke driving, su ne manya-manyan companies da suke driving na me, suke driving na kasuwancin Najeriya kenan. So shares ne masu kyau wanda suna da kyau mutum in yayi investing. Akwai saura, dole ne kuma in za ka yi investing ba wai haka kawai za ka je ka sa kuɗinka ba, dole za ka ɗan yi bincike ɗaya biyu kafin ka yi investing. So sai na uku, dalili na uku kuma shi ne earn dividend in naira. So akwai wani abun da muke kira dividend, shi ne kamar za a idan ka siya akwai kamfani ko kuwa akwai share da idan ka siya kana riƙe da shi ma haka kawai, idan wannan kamfani ɗin sun samu riba ko wani abu, Wani lokaci kowane bayan wata 6, waƴansu kuma kowane bayan shekara ɗaya za su dinga raba muku riban da kamfanin nan ta samu. So depends on yanda suka yi scheduling abubuwansu, waƴansu shekara ɗaya, waƴansu kuma wata shida shida. So many Nigerian group exchange company pay individual dividends. Stock like GTCO, Zenith Bank and Stanbic pay generous dividend yields, ko ba haka ba? So shi ne abin da muke magana a kai. So dividend ɗin za mu zo mu yi bayani a kai dalla dalla, amma kuma a nan kawai zan gaya muku kamar wani riba ne wanda idan kamfani ta yi take ba wa duk wanda ya saya share a cikin wannan kamfanin. So sai a nan kuma abu na gaba a nan shi ne NGX has outperformed. So in an ce outperform, NGX has what? The NGX ISA delivered over 45% return. So wannan kamar riban da ya yi ne a Africa gaba ɗaya, company like Nigeria, stock market na Nigeria ya yi 2023 ya outperforming ko kuwa ya fi kowane stock market a Africa a wannan shekaran, right? So start with at least, an ce a nan 5,000. So kamar yadda na gaya muku a baya, you don't need millions, ba wai sai kana da miliyoyin kuɗi ba ne za ka iya participating ko kuwa za ka iya sayan stocks, no. With only 5,000, da 5,000 naka za ka iya fara sayan stocks ɗinka. You don't need millions. With modern brokers apps you can buy stocks with as little as 5,000, less than a data plan. So kun gani a nan ba, bai ma kai kuɗin da kuke sayan data da shi ba, right? Bai ma kuɗin da zai kai kuɗin da kake sayan datan ka da shi ba, 5,000 naka zai iya za ka iya investing a stock market na Najeriya. So ga shi abu a nan kuma an taɓo ‘yan crypto kamar mu kenan. So ni dama normally kowa ya san ni ina trading na crypto kuma ina investing a crypto, but then ga wani abun da suka ce a nan, suka ce wai is safer than crypto. So stock market is safer than crypto. NGX is regulated by SEC. Ga dalilin da yasa aka ce is safer than crypto ɗin. Unlike crypto, so kamar crypto har yanzu SEC wannan Najeriya, wannan security, me muka ce a nan, Security Exchange Committee ɗin nan, su ba su yi regulating wannan crypto ba, but then shi wato ainihin stocks ɗin is regulated. Wannan gwamnatin Najeriya ta san da shi, an karɓe shi, so shi yasa is under control na wannan committee ɗin. So unlike crypto wanda mun sani cewa har yanzu crypto ɗin gashi gashi nan dai. Your investment is listed stock have legal protection and oversight. So kamar yadda na gaya muku dama, gwamnati ne take protecting wa'innan abubuwan, ta riga ta yi regulating ɗin shi, ta ɗauki nauyi cewa eh, za ta yi protecting wannan abun. So duk wani abun da ta faru, gwamnati, ba kamar crypto ba ne. Yanzu mutum da yake sayan crypto, yanzu aka sace crypton ka ko wani abu ya faru ko aka gudu da kuɗin ku, ba ruwan gwamnati. But for exchange yanzu ko stocks, duk lokacin da aka samu problem ko kuwa an gudu da kuɗin ku, gwamnati za ta iya shiga sabida ta tabbatar cewa an kawo maku mafita kuma sauƙi a cikin wannan abun, ba kamar crypto. Shi yasa aka ce is safer than crypto, right? Ba a ce wai crypto ɗin kuma shi ba abu ba ne, no, but then shi stocks ɗin is more safer than crypto, kuma shi with as low as 5,000 za ka iya fara a stock market. So bari mu je slide na gaba mu ci gaba da wannan class namu. So key terms. So in kana trading na stocks, akwai abubuwan da ya kamata mutum ya dinga sani, sabida za ka dinga ganin su a lokacin da ka fara analysis ko kuwa kuna magana, za ka iya dinga karanta su, sabida yana da kyau mutum ya sani. So terms every Naija investor must know. So duk wani ɗan Najeriya da yake investing a stocks, akwai abubuwan da ya kamata ya san su, right? Akwai abubuwan da ya kamata ya san su da kuma amfanin su. So muna da all share index ko Nigerian Group Exchange, right? All share index shi ne wannan AIS ɗin, all share index. Mene ne amfanin shi? Yana tracking all listed stocks. It's Nigerian market thermometer ko rising ISA bullish, yana making bull market, right? So now a nan wannan kamar wani let me say wani indicator ne wanda shi aikin shi ya yi tracking na duk wani Stocks da aka yi listing naki a wannan exchange, Nigerian exchange wannan ko stocks wannan ɗin, duk wani stocks da aka yi listing nashi a wannan group na Nigerian stocks ɗin nan, shi wannan kamar indicator nan yana tracking na wannan exchange ɗin. So a duk lokacin da wannan indicator yana rising, yana tashi kenan, yana nufin cewa okay, wannan stock market na Najeriya yana kan tashi kenan, yana booming. So muna da wani abun da muke kira a nan me? Dividend, right? Dividend shi ne kamar na mana magana akan dividend a can, na ce mana dividend kamar riba ne wanda kamfani take ba wa individuals ko kuma mutanen da suka sayi share su bayan kowane shekara, right? So yana da kyau shi ma ka sani. Sai akwai wannan capitalization, market capitalization, kamar yadda na faɗa muku. Total value of company on Nigerian Dangote is Nigerian largest company. So market cap ne, right? Mun ce market cap kamar kuɗin da yawan kuɗin da kowane share yake regulating. Let's say misali kamar Dangote Cement a Najeriya gaba ɗaya, Dangote Cement shi ne yake da largest, yana da kuɗi mafi yawa na stocks a Najeriya gaba ɗaya. So shi ne idan aka ce market capitalization, kamar yawan kuɗin da wannan stocks ɗin yake da shi, shi ne ake magana a kai. Sai kuma right issue, when a Nigerian company offer existing shareholder more than share at a what? Discount, common and don't ignore them. So kamar a ce an yi muku offering wani, let me say kamar shares a sauƙi, ko ba haka ba ne, akan exchange ɗin, sai kamfanin ta yi muku offering na me, ko as a shareholders ko wannan, sai aka muku offering more shares at discount, mene sunan abun, sauƙi kenan. So shi ma ɗaya daga cikin abu ne wanda za ku same shi, right issue ɗin shi ne magana kenan, kamar a ba ku abu ku shareholders akan farashi mai sauƙi. So wannan abu ne ba abu ba ne wanda za ku yi ignoring, shi ma yana da kyau sosai. So stock broker stroke CDP account. To in an ce broker shi ne dama kamar dole ne wayannan abubuwan yanzu kamar a ce ina ne za ka iya siyan abun nan, dole sai kana amfani da app. Yanzu kamar kana da kuɗi ne a bank ɗinka, so ta ya za ka yi accessing wannan kuɗin? So dole shi ne sai kana da bank. In ka samu bank app, dole a baka bank app. So wannan bank app ɗin kamar shi ne broker ka ko. So a stocks akwai broker wanda za mu zo mu yi bayani a kai. So broker ɗin su ne za su yi allowing ɗinka, ko through su ne za ka yi mai, za ka iya ka siya wannan stocks ɗin ko kuwa ka sayar, right? So a nan kuma muna da bull versus bear. So duk lokacin da aka ce bull a nan, ana nufin cewa farashi yana kan tashi. In aka ce bear kuma, ana nufin me? Farashi yana kan faɗuwa. So wannan abu ne wanda ya kamata kowane stock trader ya sani, mene ne bull, mene ne bear. So earning per share, so company profit divided by number of shares. High earning per share is equals to more profitable company. So kuma key metric before buying a stock. So in za ka saya irin stocks haka, ka duba wannan earning per share ɗin, ka duba. Za mu zo mu yi bayani akan wannan earning per share ɗin, but ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata mutum ya duba shi ne wannan share na kamfanin nan, nawa suke samuwa ne a kowane rana ne, ko nawa suke samuwa akan kowane share guda ɗaya, nawa ne za ka yi earning akan kowane share guda ɗaya in ka siya. So ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata mutum ya sani idan zai saya stock. So za mu zo mu yi bayani a kai in dalla dalla, sabida ɗaya shi ma yana da amfani sosai. Sai kuma bonus share. So mun san bonus dama, free extra share given to existing shareholders, popular reward on NGX, e.g. Zenith Bank 1 for 10 bonuses. So let's say ku shareholders wanda kuke cikin wannan kamfanin, maybe at the end of the day kamfanin za ta yi deciding ta ɗan ba ku wani abu kaɗan kaɗan sabida bonuses, ko maybe sabida ku ne shareholders ɗin wannan kamfanin da dai sauransu. So duka waƴannan abubuwa ne wanda ya kamata mutum ya sani kafin ya fara me? Investing a share a stock market na Najeriya. So let's say bari mu je wato ainihin slide na gaba. So wane steps ne? Don na san za ku ce okay, ta ya za mu fara wannan abun ne yanzu, ta ya za? So ga steps da ya kamata mutum ya sani ko mutum ya ɗauka kafin ya fara mai trading na stock. So number one, ɗaya daga cikin step ɗin shi ne aka ce get your BVN, ya zama kana da BVN naka.
And kuma valid ID card ready. So wayannan abubuwan za su taimaka maka wajen verification, don kamar yadda na gaya muku cewa ba haka kawai mutum ba zai so ya fara trading ba, shi yasa aka ce me is regulated by Nigerian government. So now dole ne ya zama kana da BVN kuma valid ID card. Na biyu kuma shine choose a SEC licensed stock broker. Kamar yadda na gaya muku, muna da brokers da yawa. Only use broker registered with SEC Nigeria and NGX. Example, akwai muna da broker, ka yi registering. So akwai brokers da yawa wanda za mu zo mu yi bayani a kai. To ya kamata ka samu brokers wayannan. A ina za ka yi downloading? Kamar yadda kuke downloading a Apple Store ko Play Store, za ka shiga kawai kamar yadda kake downloading WhatsApp ka saya. To ɗaya daga cikin broker ko biyu shine muna da Chaka, sannan muna da Bamboo, right? Wayannan brokers ne sananne wanda ake amfani da su wajen siya da sayarwa na me? Na stock market. Sai aka ce mai open CDBA trading and trading account. So dole ne, sorry, CDP. So dole ne ka buɗe wannan CDP account ɗin, right? Ka buɗe, in ka bayan ka buɗe, dole za ka buɗe me? Your broker open a central security clearing system, sannan kuma CDP account. This is where your shares are stored. So a wannan broker ɗin shine a wannan in ka buɗe account ɗin, saboda in kana da broker, bayan ka saya broker, za mu yi bayani a kai. Bayan kana da BVN, ka yi downloading broker ka, a cikin broker ka ɗin za ka yi me? Za ka ƙara buɗe wani account wanda idan ka saya shares naka a nan za su zauna. To za mu zo mu yi class akan yanda ake yin wayannan gaba ɗaya. To sai aka ce na huɗu, sai kuma me aka ce? Fund your account in naira. Sai ka yi transferring daga 5,000 har zuwa 50,000 to start. No foreign currency needed, ba sai kana da dollar ko wani abu ba. Za ka iya farawa daga 5,000 zuwa 50,000. Everything is settled in naira on the NGX. Komai da komai ana trading ɗin shi ne da naira. So in kana da ₦5,000 naka, za ka yi transferring ɗin shi zuwa ina? Zuwa cikin wato ainihin broker ka, saboda ka fara wannan trading naka. Sai me kuma? Na shida aka ce research and buy your first stock. So me yasa aka ce research? Kar ka je kawai ka saya stocks, dole ne ka yi research, ka duba, ka yi bincike wannan stocks ɗin ya yake, ya performance nashi yake. Za mu zo mu yi bayani akan yanda ake yin research ko fundamental analysis da kuma technical, ina ya kamata ka siya. Sabida me? Ku koya, sabida ba a sayan shi haka, ba a shiga stocks haka kawai, dole ne sai ka ɗan yi me? Sai ka ɗan yi research a kai, right? So start with blue chip stocks like Dangote Cement, GDP. Za ka iya farawa da wayannan stocks ɗin kamar irin su Dangote Cement, GT Bank, MTN Nigeria. Use your broker app to place a buy order. So da broker ka ne za ka saya wayannan. So za mu zo mu yi bayani akai kamar yadda na faɗa. Sai ka yi me na ƙarshe? Sai ka yi monitoring. Bayan ka siya, sai ka yi monitoring investment ɗinka consistently, kana dubawa in ya samu riba ko kana so ka sayar, sai ka yi me? Sai ka sayar da kayanka. Now apps, top apps, na san za ku yi ta bayani kamar yadda na faɗa mana ɗazu, akwai apps da ya kamata kana amfani da shi as a investor. Wane apps ne za ka saya wayannan as a top investor wanda kake so ka yi investing a stocks? Wane irin apps ne ya kamata kake da shi? To ba a sayan app ɗin, not ba a sayan apps ɗin, ba a saya kawai, a Play Store ne za ka je ka yi me? Za ka je ka siya, right? So muna da me? Farko muna da Chaka, mun gani ko? Shi ma za ka iya fara shi daga 5,000 ko real time, su suna amfani da naira ne. Sannan kuma za ka iya siyan stock na US da kuma na Nigeria in one app za ka siya, is licensed by Nigerian broker. So sai Bamboo, sai kuma Meristem, sai kuma me? Sai Trough, sai kuma Stanbic IBTC. So wayannan duka broker ne. Wanda na fi sani a nan shine Bamboo wannan, wanda shine nake amfani da shi. So wanda za mu zo mu yi class a kai yanda za mu yi me? Yanda za a yi amfani da shi. Chaka wannan yana da kyau don because we can see the rating, right? Mun ga an yi rating nashi 4.4 a wannan 4.4 all over 5. So sai kuma Bamboo ɗin 4.2. So Chaka shi ya mutane sun fi ganewa da shi, sannan kuma sai Bamboo ɗin. To duka dai stock exchange ne na Najeriya wanda za ka iya sayar da me wannan naka stocks naka in ka saya. Sai kuma me? Top stocks. Yawwa, na san za ku har yanzu ba ku gane menene stocks, a'a, su menene stocks. To yanzu to ga bayani, ga ɗan bayani kaɗan daga cikin ko kuwa list daga cikin stocks da muke da shi a Najeriya. So muna da me? Ga shi nan wannan na farko muna da Dangote Cement, kun gan shi ba, shi ma stocks ne, aka ce low risk, right? Industrial good, Ko ba haka ba ne? Suna sayar da abubuwan goods, mun sani ai, su cement, su shinkafa ne, su wannan. So yana ƙarƙashin wannan. Sai aka ce mana risk me? Risk small, Nigerian largest company, dominant market share, strong earning and regular dividend. So suna ba da dividends kuma akwai strong, ana samun riba sosai. Sai GTC, wannan Guaranty Trust Holding Company kenan ko, right? Yes. So shi kuma banking ne, mun sani bank ne. Sai kuma Zenith Bank, sai MTN Telecoms, sai kuma Nestle, shi kuma consumer goods ne, mun san Nestle water, wannan ruwa wannan. Sai kuma Airtel, wannan shi ne kamar Airtel Africa kenan, telecom shi ma sim wannan wanda muka sani. So waƴannan kaɗan daga cikin stocks da muke da shi a Najeriya kenan, waƴannan da muke ganin su a nan. So sai kuma me waƴannan mutum ya kamata ya yi studying ɗinsu for a beginner. Waƴannan yana da kyau mutum za ka fara investing a stocks na Najeriya, waƴannan wuraren shi ne za ka fara da shi as a beginner kafin ka sa kuɗinka a waƴansu wurare. But for a beginner waƴannan su ne friendly wanda za ka iya amfani da su. Sai kuma me muke da shi? What can you buy on the NGX? Abubuwan da ya kamata ka siya, right? Abubuwan da ya kamata ka siya, don za ku tambaya cewa okay, meye ne mutum ya kamata ka siya ne akan wannan, a cikin wannan stocks ɗin? Sai aka ce equities, stock shares, risk mid, ko ba haka ba ne? Risk aka ce medium kenan, best for beginners, equities kenan. Sai kuma ETFs, exchange trade funds, sai kuma federal government bonds, sai kuma me? Mutual funds unit. So wannan equities ɗin shi ne aka ce stocks kenan, right? Waƴannan sai aka ce buy ownership in Nigerian companies, profit from price appreciation and annual dividend paid in naira. Example, Dangote. So su ne waƴannan kenan, kamar su Dangote. So kun ga risk ɗinsu su ne aka ce me? Medium. Sai ETFs, sai aka ce basket of what? Multiple Nigerian stock in one product. New Gold ETF and Lotus Halal ETF are available on what? On NGX. Example, New Gold ETF. So ETFs kamar multiple stocks ne wanda a cikin, oh my God, yes, za mu zo zan zo in yi mana bayani akan wannan ETF ɗin. So these are the kind of stocks wanda ya kamata mutum ya siya, right? Sai aka ce kuma sai wanne? Sorry, sai risk and mistakes to avoid. Yawwa, an zo wurin, an zo wurin. So waƴannan abubuwa ne wanda ya kamata kai as a beginner ka yi avoiding waƴannan abubuwan, ka yi avoiding me? Waƴannan abubuwan, sabida kar a gudu maka da kuɗi ko kuwa kar ka yi asara. Na farko aka ce using unlicensed broker. So broker da ba a yi mai Nigerian government ba ta yi verifying ba ko kuwa ba ta yarda da shi ba, kar ka yi me? Kar ka tura kuɗinka, kar ka yi amfani da shi. Sai kuma na biyu aka ce mai panic selling during NGX dips. To akwai mutanen da idan sun ga kasuwa ya ɗan faɗi kawai za su je su sayar. To bai kamata kai kasuwa yana faɗuwa, in ba don wani abu emergency kana so ka yi amfani, kawai don tsoro ne, ka yi avoiding, ka kalli kasuwan zai ƙara tashi. Investing in only one stock. So yana da kyau kuma kar wato ka je ka sa kuɗinka gaba ɗaya a stocks guda ɗaya, kamar an ce Dangote Cement, sai ka je ka sa kuɗinka kawai a Dangote Cement. No, ka ɗan mai rarraba, ka sa a nan, ka sa a nan, ka sa a nan, sabida me? In wannan bai tashi ba, maybe wannan zai tashi. Sabida in ka sa a guda ɗaya, ran da wannan guda ɗayan ya faɗi, to ka yi asarar kuɗinka gaba ɗaya. So shi ya sa aka ce me? Ka yi me? Ka yi investing a stocks daban-daban. Ignoring naira devaluation risk. So sabida a ce some stock like Airtel pays USD dividend, a natural hedge against naira weakness. So idan aka ce maka okay, wannan naira fa akwai risk fa yanzu fa, ka yi a hankali fa, kar ka sa kuɗinka, kar ka sayar, kar ka mayar da kuɗinka a naira, ka bar shi a USDT. Waƴansu za su ce sam sai an biya su a naira. To wannan zai iya sa me? Ka yi asara sosai. Bayan ya kamata a biya ka a USDT, kai ka ce sam sai an biya ka a naira. To me? Sabida wani lokaci naira yana depreciating, right? So kar ka yi ignoring waƴannan abubuwan. Sai aka ce me? Sai na gaba aka ce falling for stock market scam. Yawwa, kamar no legitimate investment, waƴansu su ce maka wai guarantee idan kai sai in ka sa a wannan, in ka sa kuɗinka a wannan, za ka samu 150 to 100% riba. To wannan it sounds ƙarya ne.
Ba stocks market da za a ce maka okay, wannan guarantee dole za ka samu wannan 100 to 50% profit, ƙarya ne. So duk lokacin da ka ga irin waƴannan ko mutum ya zo maka da irin waƴannan abubuwan, ka yi me? Ka gudu kawai. Timing the exchange market. So waƴansu ba sa duba lokaci. Use naira cost average, right? Ka dinga rarraba kuɗinka, kar ka ɗauki a lokaci ɗaya kawai ka zuba kuɗinka a lokaci ɗaya a cikin kasuwa. Ka rarraba, ka sa yau, gobe ka sa, jibi ka sa, right? Ka dinga sassaka, ba wai a lokaci ɗaya ne za ka sa kuɗinka gaba ɗaya ba, right? So sai kuma me? Ignoring company fundamentals. Fundamental shine kamar a ce news ko wani abun da maganan da ake yi akan kamfanin, a ce maybe kana jin an ce kamfani kaza wannan shekaran fa sun yi wani abu ko an kama su da wani laifi wanda akwai possibility me kamfanin nan za a iya rufewa ma, ko kuwa stocks nasu zai iya faɗi. Kai kuma ka ji haka, instead of ka sayar da stocks naka ko kuwa kar ka saya wannan stocks ɗin, sai ka je ka ƙara sa kuɗinka. To ba a yin haka. Not reinvesting dividends. To akwai mutanen da wannan riba da na gaya muku da ake bayarwa, instead of su ƙara reinvesting, kawai za su cire su je su yi ta kashewa. Ba su san cewa in ka ƙara reinvesting nan gaba stocks naka zai zama da yawa, so wannan riban ka kuma wanda za a ƙara rabawa nan gaba za ka samu da yawa. Amma in ka cire, that means ba ka growing ɗin shi, ba ka mai growing na wannan naka. So bari mu je na gaba. So waƴannan kamar research ne, abubuwan da ya kamata mu yi ko kuwa abin da ya kamata ka yi kafin ka fara trading. So sai aka ce me? Aka ce week one, ka koya a farkon satinka, ka fara koya kamar yanda ka fara ɗin nan, yanda muka fara, right? So learn and research, ka koya, ko ba haka ba ne? Ka nema sani a kai. Sai aka ce number two, sai ka buɗe, bayan ka gama koya sai ka buɗe me? Account ɗinka da BVN naka kamar yadda muka yi bayani, sai ka buɗe. A week three ka, sati na uku, buy fund your first and sorry, fund and first buy. So za ka yi funding account, ka sa kuɗi a me? A account ɗinka, sai ka yi me? Sai ka saya farkon stocks ɗinka. A sati na huɗu shine week na huɗu shine za ka yi mai track na wannan track and plan ahead. So za ka yi tracking na wannan investment naka, right? Ka yi tracking na investment naka, sai ka yi planning me za ka yi kuma next, right? So shine abubuwan da ya kamata mutum ya sani in summary kafin ya fara trading na stock. I hope mun fahimci wani abu. In ka fahimci wani abu, kar ka manta ka yi subscribing, ka yi liking, sannan ka yi sharing. Sai mun haɗu bidiyo na gaba. A bidiyo na gaba zan nuna mana app da ya kamata mu fara da kuma yanda ake amfani da shi. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.